Kullum abin da muke jan hankali ga abokan hamayya su sani cewa tamu fa ba irin tasu bace. Kuma abin da muke gaya musu cewa wannan duk wannan abin da Abba yake, wallahi aiki ne muke jiƙa musu, wanki ne muke jiƙa musu, wankin da ba za su iya yin shi ba a 2027. Saboda abin da ke nuna cewa Kano fa yanzu ta faɗa hannun da ake son Kanawa, ake kishin Kano. In Allah ya so yadda za a ga canji kala-kala. Kuma in Allah ya so yadda al'ummar jihar Kano za su ci gaba da yin farin ciki.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Babban abin da nake tafe da shi shine na farko dai godiya za mu yi ma Allah. Dukkanin wani wanda yake ɗan jam'iyyar nan tamu ta NNPP, jam'iyya mai kayan marmari, musamman wa'anda suke a jihar Kano, godiya za mu yi ma Allah. Mai girma gwamna yana fidda mu kunya. Kuma abu na gaba, mu ci gaba da yi ma gwamnati addu'a da fatan yadda aka ɗauko ɗin nan ake yin haka, in an ga gyara aka ce a gyara ake gyarawa, to Allah ya sa gwamnati ta ɗore akan wannan. Kuma sannan muna ƙara jan hankalin dukkanin magoya baya na kusa da na nesa, a sani cewa gwamnati aba ce da take buƙatar a yi haƙuri. In aka yi haƙuri, in Allah ya so ya yarda, wannan gwamnati za a yi farin ciki da zuwanta, kuma dukkan ɗan jam'iyya babu wanda zai da na sani akan yadda gwamnati ke tafi da al'amuranta. Alhamdulillahi, idan ka ɗauko irin abubuwan alkhairin da mai girma gwamna ya ma wa'annan matasa 'yan Kano, 'yan BASDA, wa'annan wanda aka zo aka ba su albashinsu kasho, aka ba su albashi na wata 2, kuma ka ga wa'annan bayan Allah mu fa gadon su muka yi. A wa'ancan gwamnatin da suka zo su suka ɗauko su, amma kuma sun kasa taimakon su. An ɗauko su an cuccusa shi ne saboda ana tunanin cewa za a ba gwamnati matsala, za a zo gwamnati a hana ta rawar gaban hantsi, a dakatar da komai. To da yake gwamnatin ta masu hankali ce, a bisa jagorancin kwamishinan ilimi, aka tsaya aka tantance wa'annan malaman, aka ɗauki wa'anda suke ƙwararru ne a cikinsu. Yau gashi an gama duk wani abin maganar screening, an ɗauke su an ba su ofis su, kuma sannan yau gashi an biya su albashi na wata 2, suna ta farin ciki. Kuma daga wannan biyan da aka yi masu, kasuwanci a jihar Kano ma ya san cewa lalle gwamnati ta motsa wani abu, an motsa wasu talakawa.
Wai injiniya, batun da ake yi cewa kullum a bakin ku ake jiwa kuna cewa wannan gwamnati jama'ar Kano za su dara, za su dara, za su dara. To wai dariyar ba nan kusa za a yi ta ba ne ba, sai nan gaba ne ba? Ana jiwa al'umma fa suna ta wani korafi a wani ɓangaren. In an yi gaba sai a ce kun koma wani ɓangaren, in an yi can sai a ce wani.
Malam ɗan jarida, yanzu fa nake gaya maka cewa wa'annan talakawa malamai 'yan BASDA da aka ɗiba, kaga ai al'umman jihar Kano ne. Ai kaga ba daga Lagos aka anso su ba. Kuma abin da aka yi musu an faranta musu, suka tashi suna farin ciki. Tsakar dare aka kama saka musu kuɗin su, duk wanda ya farka sai ya farka da farin ciki. To haka ake so. Kuma Abba, kayi ƙoƙari kuma kayi namijin ƙoƙari. Babban abin da muke fata shine me su ma 'yan fanshan nan, wa'annan masu jiran a ba su fanshan su, wanda suke jiran gratuitin su, ga su nan gurin, a taimaka yadda aka zo aka yi lancin abun nan, aka yi samfur. To ya kamata a ce kuma kawo yanzu su ma sun kama jan alayi na fafasa musu waya, saboda su ma suna cikin tsananin buƙata. Kuma mun sha faɗa maka, mai girma gwamna, idan kai wannan abun, wallahi ba ƙaramin taimako kai ma kanka ba, kuma ba ƙaramin foundation ka gina ma kanka na alkhairi ba, saboda duk wanda ya dasa mumini farin ciki a cikin zuciyar shi, in Allah ya so da babu abin da zai samu shi ma sai farin ciki. Kuma abin da muke kira ga abokan hamayya, mun tabbata cewa za mu ji bakin ku yayi shiru. Yasa muke gaya muku ku ba ku iya hamayya ba. Inda kun iya hamayya, yanzu ne mai girma gwamna ya zo, wa'annan yaran wanda aka zo aka ɗiba malaman makarantar nan 'yan BASDA nan, aka zo aka ba su albashinsu na wata 2, kuma bayan an gama tantance su an ɗauki wa'anda aka tabbatar za su iya, an masu jarabawa, an yi screening kala-kala, an ɗebo mutane masu ƙwazo, ba irin yadda ku kuka zo kuna son ku ruguza ilimin ba. Kawai abin da kuka so, tunda gwamnati ta faɗi.
Bara ku zo ku ɗebo mutane ku cunkusa, ko ma wasu da takardu, wasu ba takardu. To yanzu duk an tsame, an cire ɓara gurbin, an ɗauko wa'anda suke halattattu, sun je sun yi NCE, wasu sun je sun yi digiri. To wannan duk an tantance su, an ɗauke su matsayin malamai, saboda ilimin nan yadda kuka karya mai gadon baya, idan ba an samu wanda yake gwanin ɗori ba ne ba, to ilimin jihar Kano ya gama karyewa kenan.
Suna batun cewa siyasa kuka shigo da shi, shi yasa kuka yi amfani da ƙarfin mulki da kuke da shi kuka tumɓuke mutanen da suka ɗiba, duba da su ma sun bi hanyoyin cancanta suka ɗauke su, kuma daga baya kuka zo kuka ƙara dawo da su dai again, ba wani sauyi da aka samu a tattare da haka.
To ai babban abin da za ka gane
wai ana ganin kamar cewa kawai an yi ɓarnar kuɗi ne.
Ba haka ba ne ba. Idan ka je ka tuntuɓi 'yan business, idan ka je ka saurari me suke faɗa, su kan sun san cewa lalle yanzu aka yi masa gata, kuma yanzu ne aka gwada cewa ana ƙaunar su. Ai wancan abin da aka yi masu cewa aka yi zo ka ci tuwo, amma babu tuwon babu kwanan. Amma yanzu aka ce zo ka ci tuwo, kana zuwa ka iske akushi maƙare da tuwo. Kaga an maka gata, ka san da gaske ake. Kuma yadda aka ɗauko tsarin ilimi yanzu a jihar Kano, ai ka san da gaske ake. In ka ɗauko wannan kwamishinan na ilimi wanda wasu ma suke ce mashi wai baka zama, ni ban taɓa jin ma wai sabon suna ka samu yau baka zama. To ya ce ya za a iya zauna? Ka ko da yaushe baka nan, cikin dare ma za ka gan shi ya je yana monitoring me ake ciki. To haka ake so. Shi Malam Umar Haruna Doguwa. To wannan kaga ya gwada yana taimaka mai girma gwamna, inda a ce kwamishinonin nan na jihar Kano gaba ɗaya suna koyi da irin yadda yake motsinsa, to insha Allahu da sai ga abubuwa sun canza. Yanzu ga mai girma gwamnan ba gani ba, ran Lahadin ta wuce zaka samu hawan ministry nawa ya je kewaya, ya je Karota, ya je ina ne waccan Kanubda, ya je duka dai ga sunan gurare na ta zuwa. To kaga ai haka ake so, ko da yaushe a rinka zuwa ana dubawa wani hali Kano take ciki, saboda amana ce. Kuma kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iya. Kullum abin da muke jan hankali ga abokan hamayya su sani cewa tamu fa ba irin tasu bace. Kuma abin da muke gaya masu cewa wannan duk wannan abin da Abba yake, wallahi aiki ne muke jiƙa musu, wanki ne muke jiƙa musu, wankin da ba za su iya yin shi ba a 2027. Saboda abin da ke nuna cewa Kano fa yanzu ta faɗa hannun da ake son Kanawa, ake kishin Kano. In Allah ya so yadda za a ga canji kala-kala, kuma in Allah ya so yadda al'ummar jihar Kano za su ci gaba da yin farin ciki. Babban abin da muke gaya mai girma gwamna, dan Allah a taimaki 'yan fanshan nan, su ma a sakan masa alert ɗin ne mai fasa waya, su ma a sakan masu alert ɗin mai fasa waya, a taimake su. Bayan Allah nan suna cikin wani hali. Mun san muna kira, kuma mai girma gwamna kana jin tausayin al'umma kuma kana ansa kiran da ake yi, to ƙara waiwai wannan, a yi ƙoƙari su ma a ce a cikin satin nan a sakan masu kuɗaɗensu.
Ina saƙon injiniya na ƙarshe?
To ni saƙona na ƙarshe, kusan na ƙarshe, kusan ba na ƙarshe ba, saboda kamar yadda na faɗa a satin da ya wuce cewa wannan ɗan wahainiya yake ko wannan mai damun mutane a social media nan, to ko ma ɗan wa yake dai, to mu abin da muke gaya musu cewa mun ji dai ya fara jan bakin shi linzami. To mu abin da muke so da shi, ya ja girman shi, ya ɗauko linzami ya sa ma bakinsa, ya sa ma bakin shi takunkumi, ya tsaya cak. Idan so yake ya hamayya, ba mu hana shi ya hamayya ba, amma ya koma gefe guda ya fara yin hamayya da Ganduje. Saboda ni a fahimta da ne, bai da maƙiyi. Ɗan hawainiya kake ko ɗan wa kake, ɗan hawainiya ba ka da maƙiyin da ya wuce Ganduje. Duk duniya idan ana neman maƙiyin ɗan hawainiya to Ganduje ne, kuma idan ana neman maƙiyin Ganduje ɗan hawainiya ne. To saboda haka mu ka zo ka daina damun gwamnan mu, gwamnan mu talakawa suna son shi, yana masa aiki, kuma aikin da yake yi al'umma suna jin daɗi. To muna son dan Allah ku ƙyale gwamna ya aikin shi. In kuna son ku yi haushin ku, to ku je can gidan ƙaura, a can gidan ƙaura a nan ake yin haushi. Ko dai ku zo gidan shi na Kano, ko ku bi shi Abuja ku je ku yi ta haushi. Amma mu ba mu son wani haushi a Kano. Abin da muke buƙata a Kano shine a ci gaba da yi ma gwamnati addu'a, a ci gaba da goyon bayan gwamnati. Kuma kai wancan ɗan rabe ba, kai ma muna gaya maka cewa kan mu ƙara jin bakin ka, ja girman ka. Mun gaya muku cewa idan kuka ja mutuncin ku, ja girman ku, to mu a shirye muke mu ba ku girman ku, mu ba ku mutuncin ku. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.